أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau, insha Allahu rabi, yan uwa, za mu yi magana akan matsalar da ke damun al'umma, musamman larura ta matsalolin junnu da suke damun mutane. So a yau maudu'in da za mu yi magana a kan shi shine junnul makbira. Jama'a, junnul makbira ma'ana da Hausa aljani na makabarta wanda ke damun mutane. Junnul makbira, a baya can mun yi bayanai wanda yake a taƙaice. So a yau muna so mu ɗan buɗa muku domin ku fahimci menene shi jinnul makbira. Idan ba ku manta ba, mun yi muku bayanai cewa kowane jinnu da yanayin alaman da ake gane shi, wanda yake ba wai sai an je ko an yi duba a gane ma jinnu wani iri ne ko wani abu. Kowane jinnu da alamominsa. Wannan jinnul makbira dai, dalilin da yasa ake kiran shi jinnul makbira, aljani na makabarta, yana yawan zuwa da mafarkai na makabarta, ma'ana yawan mafarki da waɗanda suka rasu da kuma jin mutum kamar zai mutu da alamomi na damuwa da firgici da tashin hankali, wanda yake mun gaya muku daman ba kowane maganin jinnu ke yi wa kowane jinnu ba. Dole a fahimci irin aljanin da ke damunka. Shi dai jinnul makbira yana zuwa mafi aksari yana da bambanci da jinnul ashik, domin shi ashik shine wanda muke ce jinnu ko mu ce namijin dare, wanda ke zuwa ya sadu da mace. To shi kuma wannan shi jinnul makbira, shi kuma yana zuwa ne da sanya firgici da sanya tsoro da tashin hankali da larura, bugun zuciya saboda rashin sawa mutum nutsuwa da kuma wasuwasi a koda yaushe mutum ya ji kamar zai mutu. Wannan kaɗan daga cikin alama na jinnul makbira. So masu fama da wannan laruran, idan har akwai wannan larurar da kuma jin abu yana yawo ko an taɓa ka da ka kwanta ga kanan a makabarta ko da yaushe, ko kuma dukkanin wanda ya mutu za ka yi mafarki da shi. To a taƙaice wannan shine jinnul makbira da alamarsa da yadda yake zuwa wa mutum. Ana iya magance jinnul makbira ta hanyoyin ayoyi na Alkur'ani mai girma da kuma riƙe azkar cikin kitabu sunna.